Afuwa, barka da safiya, da fatan kun tashi lafiya, ƙoƙari. Ya kujuba kujuba. To alhamdulillah, yanzu za mu shiga, za mu ƙirƙiri group ɗin da muka ce za mu ƙirƙira. Yauwa, alhamdulillah, gashi ya buɗe, za mu shigo. Za mu shigo nan more ɗin nan, gashi nan da za ga an samu, gashi nan gurin za mu ga an samu, to shi za mu shigo. In muka taɓa shi haka, sai kuma mu shigo kan Renec ɗin nan. In muka shiga, na shiga yanzu zai buɗe, sai mu ga yadda abubuwan suke. Yauwa, gashi, sai mu ɗan yi scrolling haka. Nan gurin gashi solo mining, nan solo mining gashi nan za ku ga na kunna shi, sai kuma group mining, sai ka taɓa group mining ɗin. Eh, sai na taɓa group mining ɗin, na taɓa group mining, yanzu ya dawo nan. To idan ya buɗe zan ɗan yi scrolling ɗinsa haka ya ɗan yi sama. To idan ya yi sama kawai kai tsaye abin da zan shiga, sai na shiga create room. Zan shiga create room, zan shiga na yi. Yauwa, gashi nan. To yauwa, to yanzu abin da yake a nan gurin shine zan shiga na yi uploading ɗin hoton da zan ɗora a kai. To bara mu shiga in ɗauko hoto. Yauwa, to alhamdulillah, gashi nan na ɗauko sa. Za mu ga a nan gurin gashi hoton da na ɗora ya hau. To idan ka ɗora hoton kuma daidai nan gurin za ka yi tick ɗinsa. Misali a wannan gurin zan saka wannan kibiya nan gurin, za ka taɓa shi sai tick. In ya maka tick, to shikenan ya zama private group. Idan baka yi tick ɗinsa ba zai zama public group, kowa zai iya yin joining har a zo a fuskanci wancan matsala. Bara na tick ɗinsa mu gani. To kaga yanzu ya zama private group. Shine suka sa "Other miners will not be able to join this group, this room without an invitation." Wasu ba su dama su join ba tare da an yi inviting ɗinsu ba. So dama na ce na mutum biyar za mu ƙirƙira, gashi wannan shi za mu wanda za a samu da net guda uku, sai wannan na mutum 10, sai wannan mutum 15. To amma dai kawai za mu ƙirƙiri na mutum biyar ɗin nan ne insha Allah. To yanzu ko abin da ya rage shine mutum zai danna wannan create ɗin nan. Kawai create za ka danna, sai mu danna create. Za mu gashi nan zai ba mu damar cewar har mun riga mun ƙirƙira. Ina ga network a hoto. Yauwa, gashi nan, alhamdulillah, kun ga ya zama na ƙirƙira ɗin kenan normal. To yanzu tunda na ƙirƙira, sai na zo nan gurin inda aka sa invite, sai na taɓa. In na taɓa inviting, na taɓa invite haka. Da ka taɓa invite nan gurin za ga duk na farko zai baka duk wanda suke ƙarƙashin downline ɗinka gaba ɗaya. Wani za ka tura wani sai ka tura masa. Misali bara in fara duba wanda suka kammala KYC level 2 ɗinsu in gani. Yauwa, akwai misali ga wannan ya kammala KYC level 2. Sai na duk na san yauwa haka na tura mai, shi ma ya zai successful. Ga shi ma wannan, shi ma ya kammala KYC level 2. Ga Ogabule, shi ma ya kammala KYC level 2. So duk ga su nan waɗanda suke, amma yau misali ga Oga Sha'ibu, shi ma ya kammala KYC level 2. So ga Adam Ahmad Usman, shi ma ya kammala KYC level 2. So ga shi ma Basiru, shi ma ya kammala KYC level 2. To amma duk ba haka ba, iya nan ba su, sai ka shigo nan da aka sa copy ɗin nan. Da aka sa copy nan gurin sai ka shigo, sai ka misali copy haka. A gane copy. To in kai copy ko sai ka je ka tura kan group ɗin da kake so ka tura. To yanzu misali a sai ɗan yo back, zan ɗan yo back. So duk wanda na tura masu directly, su kuma idan suka zo suna shigowa daidai nan gurin da aka saka wannan alamar nan, za su ga message, an turo masu message cewar daga Musa Wali yana inviting ɗinku ku join group. To saboda haka su kuma suna zuwa za su ga a daidai irin gurin nan, a daidai nan za su gani. Misali za su ga gashi kowanne anan zai ga saƙon cewar gashi abin da ana gayyatar shi, ko yana taɓa shi, yana taɓa shi zai kai shi zuwa ga inda zai yi join ɗin. To amma yanzu sai na koma sai na tura mana shi mu gani insha Allah a cikin group ɗin. Eh, insha Allah.